ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا سافير الهمس 24 ga watan Sha'abana shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na huɗu, shine sha'awa. Sha'awa tana daga cikin abin da take lalata zuciya, wani abu ne da yake lalata zuciya. To shine malamin a nan ya kulla mana babin yadda za mu amalanci sha'awa, tunda sha'awa Allah ya halatta mana ita, akwai wacce za ta yi mana amfani, akwai mai amfani wacce za ta zaburar da mu akan aikata abin da yake na halali, akwai kuma wacce take ta haramun din. To ya za mu mu'amalance ta? To malamin ya kulla mana wani babi, ya ce akwai wasu ƙa'idodi guda uku, idan muka kula da su za su taimaka mana. In ba ku manta ba, shine babin da ya kulla mana ko? Ya ce ƙa'idodin nan guda uku za su taimaka wa musulmi, an gane, akan ya kuɓuta daga irin wannan jarraba, tunda jarraba ce. Allah ya jarrabe mu da sha'awa ne don ya gaya za mu yi. To don haka sai ya ce waɗannan ƙa'idodi guda uku idan muka lura da su, muka ɗabbaƙa su, za mu samu kuɓuta daga wannan fitina, daga wannan bala'i, daga wannan jarraba da Allah ya mana. Shi ne ce ta farko imani. In har mutum ya sa imani a ransa, to zai taimaka mai ya kuɓuta daga sha'awa. Nabi ya ce in ya kiyayi wato alha'inin kallo, tunda kallon nan akwai alha'ini, shine kar ka kalli abin da aka haramta maka, kai ƙoƙarin kawar da idanka gabarin kallon abin da aka haramta maka. Shine duk muka yi ta bayani akai, an gane da kyau ko? Na biyu shi na uku shine yanzu wanda za mu tashi, shi ma tsakure za mu yi, sai kuma mu samu inda za mu ɗan tsaya, sai idan Allah ya kaddara mana, an gane ko, bayan sallah ɗin sai mu ɗora idan Allah ya kaddara mana. Shine ya ce dafi ila khatarata, gashi nan shine na uku. Ya ce ala qa'ida as-salisa, ƙa'ida ta uku. Da mun cewa yi hunaka thalathu qawaida, akwai ƙa'idodi guda uku, haka ya ce to inul muslima ko da za ta taimaki musulmi, wato sa'iduhu da za ta dafa masa ala takhallusi, akan kuɓuta daga wannan bala'i, daga wannan jarraba da Allah ya mana ta sha'awa. To ya gama mana ta farko, lalle mutum ya sa tsoron Allah a ransa, tsoron Allah zai taimaka mana ya kuɓuta daga sha'awa. Na biyu, ya rinka kawar da idansa ga barin kallon abin da Allah ya haramta masa. Na uku, dafi ila khatara, tunani da zai bujiro ma a zuciya shine khatara, an gane, ilhamar da Allah yake wa mutum a rai. Duk wani abu da zai faru a zahiri na rayuwarka sai ka tasawurinsa, sai mutum ya hararo shi a zuciya, sannan yake aiwatarwa a zahiri. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah ya wa mutum ilhama a ransa, an gane, ta alkhairi da ta sharri, sai ka zaɓi wanda ka ga dama. To wannan haɗarin da zai zo maka zai rinka ɗarraso ma a zuciya, to sai ka ƙoƙarin ture shi, shine dafe, an gane, dafe, sai ka rinka ƙoƙarin an gije shi, sai ka rinka ƙoƙarin ture shi. Amma idan ka bari ya girmama a zuciyarka, ya ƙarfafa a zuciyarka, to sai ya bayi zuwa ka aiwatar da wannan tunanin. Yayin da tunanin sha'awar ya zo maka a rai, sai ka ƙoƙarin ture shi. To shine zai gaya ma, shine ma ya ce innal khawatira as-sayyi'ata, ashe akwai al khawatira al hasana. Kaga tunaninnika munana, khawatir jami ne na khatira ko al khatara, dan Allah kuna ganewa? Khawatiru jami ne na khatiratu, tunaninnika munana da suke zuwa cikin zuciya, to tumridul qalba, suna sa zuciya rashin lafiya. Za ku abubuwa da dama wanda za ce karkaci ko a rayuwarka in ka bujuro da su a jikinka za ka gamu da cututtuka ko. To irin waɗannan hawatsar ɗin munana yasa ake son mutum ya rinka shiga cikin jama'a ma ko a ce ɗau alƙur'ani, shagala da wani abu, in ka zauna kai kaɗai.
Kawai ya gaje kana ta tunani barkatai. To wannan tunanin barkatai a cikinsu akwai kyawawa da za ga zuciyarka in feste, hususan akwai tsoron Allah a ranka, an gane, da biyayya ga Allah, Allah sai rinka kimsa ma tunani na alkhairi. Idan akwai sharri a zuciyarka, babu biyayya ga Allah, sai ka ga zuciya tana ɗarraso munanan ayyuka. Ba sai sa yanzu samarinmu, an gane, ake shiga cikin fitina da hadari ba, saboda babu addini, babu ilimi na duniya lahira ko na duniya duk babu. To da sun zauna suka fara tunani munana, sai kai sun tashi malam sai aiwatarwa, suna cutar da zuciya. Wa mata in saƙal abdu, duk sanda bawa kuma ya karkatu ma'aha tare da wannan tunanin, ya bi wannan tunanin, walam yudafi'iha, bai ingije shi ba, shine difa'u da ake cewa difa'i. Idan yanzu wani mutum ya kawo ma hari, yi ƙoƙari ka ture shi, ya halatta. Dan Allah ana ganewa, mutumin da yake ƙarin kashe ka, annabi yake cewa man qutila duna malihi, duna nafsihi, duna irdihi, kashe ka za a yi, yi ƙoƙari ka kare kanka, dukiyar ka za a ƙwace, yi ƙoƙari ka kare, an gane, mutuncin ka za a ci, yi ƙoƙari ka kare, addinin ka za a ci, yi ƙoƙari ka kare. Sai aka kashe ka a yayin kare wannan, ka yi shahada. Addifa'i sai ka ije wannan tunanin mummuna da yake zuwa zuciya. Idan mutum bai haka ba, ta ɗawarat, to za ta ringa ci gaba ne, tunanin zai ringa ci gaba ne. Wasarat, sai ta zama kuma fikira. Kaji ashe asalin tunani haɗuru ne yake zuwa, ba fikir ba ne yake zuwa. Ina fata an gane. Wato waɗansu abubuwa ne da za su ringa ɗan raso ma a zuciya, shine ilhama da za a rinka kimsa ma. Wani abin da za a rinka kimsawa a zuciya shi yake tattaruwa ya zama fikira, sai ya fara zama dunkulallen tunani. To daga tunanin nan fahammun sai ya zama damuwa, shine hammun kuma sai ya fara zama damuwarka a rai. Fa irada, to sai ya zama ƙauna, sai kuma ya zama soyayya. Abin nan sai ya fara zama ka fara ƙaunar abin a ranka. Fa azima, sai kuma ya zama niyya. Ka ji abubuwan yadda suke faruwa. Sai kuma ka fara ƙulla niyyar ya za ka aikata wannan abin. Fa iqdamun shine abu na nawa? An gane, fikira, hammun, fa irada, fa azima, fa iqdamun shine na nawa? Na biyar kenan. Sai ya fara ƙoƙarin ya zai gabatar da wannan abun. Fa fi'ilun, sai aiwatarwa. Ma ba za ka taba ganin aiwatar da abu duk waɗannan abubuwan ba su gabata ba. Fa fi'ilun wartikabun lil harami, ya ce sai kuma aiwatar da wannan abun da aikata shi wannan aikin na haramun. Dan haka babu wani aiki na haramun da zai wanzu gaba gadi gaba gadi yanzu yanzu nan mutum ya tashi yi, tun talatala ya kirkiro shi, tun talatala ya da ya gina a zuciya tukun, sai da aka fara samun hatsar tukun da ya ɗararraso, an gane, sai kuma fikira in ka bashi ka baka ture shi ba, sai ya ta yawaita, ya ta yawaita, to sai ya fara zama tunani. Daga tunani sai ya fara zama damuwa, daga damuwa sai kuma ya fara shiga ranka, ka fara ƙaunarsa, ka fara son shi. Daga so sai ka ji ka fara ƙulla niyya, to yanzu wace irin niyya zan ƙulla, an gane, sai kuma tunanin ya za a aiwatar da shi, sai kuma aiwatarwa. Waje abu na shida kenan. Haka abu haka yake faruwa duk wani aiki malam. Ya ce fa hazari, dan ka kiyayi min irtirsali ma'al khatarati, ma'al khatarati, ka kiyayi sakarwa hadara ta ragama, ka kiyayi sakan mata ragama. Duk inda hadarat shine wannan tunanin da ya fara zuwa, wannan ɗararrasowar da ya fara, duk abin da ya fara ɗararraso ma a rai na sharri, an gane, to ka kiyayi sakan man ragama ya zama fikiru, shine fahazari. An gane, nan ismul fi'ili ne da ake kero shi daga fi'ili sulasi. Duk fi'ili sulasi zaka iya kero ainihin umarni ala wazan fa'ali, kowane irin fi'ili, amma da sharadi ya zama sulasi. In dai sulasi ne, to zaka iya kero fi'ili na umarni daga shi ya zama ismul fi'ili, amma ba fi'ili ba ne. An gane, kamar yanzu zahaba sai ka ce zahabi, to ka umarce shi kenan tafi. Kharaja sai ka ce haraji, wani fita, daidai yake da ukhruj, daidai yake da izhab. Dan Allah ana ganewa, kamar shariba ko ba sha kenan ba, sai ka ce sharabi, daidai yake da ishrab. Bambancin su kawai, shi sharabi ismul fi'ili ne, suna ne na fi'ili, shi kuma ishrab fi'ili ne, fi'ili ne na umarni. To shi aka yi a nan fa hazari, Dan Allah ana ɗan daga fi'ili sulasi ne, ihzar ko ihzar fa hadari, ka kiyayi, ka kiyayi, ka kiyayi min al istirsali ma al khatarati, ka kiyayi sakarwa hadaratin ka ragama. Da zarar ta bujuro, kar ka yadda ka batta. Duk wani tunani ya ɗan raso ma mummuna a rai, to kar ka ƙyale shi ya zama ƙaƙƙarfan tunani. Da ya zo, kau da shi, yi ta'awizi kamar da zai gama tsare-tsaren nan gaba. Fara neman tsari, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na fata an gane. Ɗau mataki nan da nan ka rugar da shi, tashi ka tafi kai wani aikin alkhairi. Na fata an gane. Ɗau alqur'ani. Na fata ɗauko wani karatu, ka shagala da ainihin karatun addini, wala tattafai na addini. Dan Allah ana ganewa. Amma an ka yadda ka ƙyale shi ya fara ɗan rasowa, to zai tafi kan ya zama fikiratun, fahammun, fa iradatun, fa azimatun, fa igdamun, fa fi'ilun wartikabul ihram, sai an aikata. Malam ya ce al hataratu, kaga wannan tunani da yake fara zuwa ma, tsararraso ma a rai da yake fara zuwa mummuna ɗin nan, sha'anuha sa'abun, ya ce sha'aninta mai wahala ne. Fama bada'ul khairi, duk wani mafarin aikata aikin alkhairi, wa sharri, duk wani mafarin aikata sharri, khatira, hadira ne, ba fikir ba ne, khatiratun, khatira ne. Wani abu ne kawai zai ɗan raso ma, wuf, za ka ji a zuciyarka ya ɗan raso ma na aikin alkhairin ko na aikin sharri. Dan na gaya ma babu wani abu da zai faru a rayuwarka ka aikata shi sai hadira ta fara zuwa, na alkhairi ko na sharri. Dan Allah kuna ganewa? Shine jam'in sa muke ce mar khawatir. To in aikin shine fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kowa Allah ya nemar wannan. An gane, zai kimsa ma tunanin alkhairi ko ya kimsa ma tunanin sharri. Ana kiyayewa da kyau ko? Fa iza dafa'ata al khatirata, idan kai ƙoƙarin ture wannan hadara din, min awwali tariqi, daga farkon hanyar da ta biyo ta bujuro ma, to malakata zimama nafsika, malai ya ce ka mallaki ragamar kanka. Da zarar hadira ɗin nan ta bujuro ma, yi ƙoƙarin ture ta. Fa iza dafa'ata al khatirata, idan ka ture wannan ɗararraso ma ɗin da ya yi na ko sharri, don shi muke buƙata, ina alheri ne ba matsala, wannan tattauna shi, ci gaba da tunanin yadda za yi. Idan ka ture shi min awwali tariqi, daga farkon hanyar da ya bujuro ma, malakta zimama nafsika, ka mallaki ragamar zuciyarka, wa qaharata hawaka, karin jayi sarranka. To sha'awa ma an gama da ita mala, an gane, ba za ta samu shiga ba. Wa idza ghalabataka khawatir al-harami, idan wannan khawatir na haram ya rinjaye ka, fa innaka satanzaliqu, to lalle zaka zame, zaka kibe fil hawiya, cikin wutar jahannama. In har hawatir ka ƙyale shi ya rinjaye ka, ya fi ƙarfinka, baka ɗau magani ba, baka ɗau mataki ba farko, to satanzaliqu, daga zalaqu ne, zalaqa shine zamewa, kamar a zuba kalkashi, kamar wani abu dai da za ka hau, an gane, ya ja ka, ka zame ka faɗi, kamar yanzu ɓawon ayaba kana taka shi ba za ka faɗi ba. To kai ma mutuƙar ka ƙyale ta rinjaye ka, to shi kenan malam, ka faɗa cikin wutar jahannama. Duk wani bala'i da ka sani, duk wani kaskanci malam, sai an ga ka faɗa, saboda kai ka ƙyale khawatir suka fi ƙarfinka. Kuma ka sani, wala tazalul khawatiru, su waɗannan khawatir ɗin ba za su gushe ba, ta taraddadu alal qalbi, tana kaiwa tana kawowa a zuciya. Haka Allah ya halicci dan adam, ba ta gushewa, tana kaiwa tana kawowa. Ka cewa babu ita a ranka ba zai yiwu ba. Haka za ta rinka kaiwa tana kawowa a zuciyarka, hatta ya sharabaha, har sai zuciyarka ta karɓe ta, ta jiƙu. Misali yanzu idan abin da ake so ya jiƙu ne, ai ba an zuba man ruwa a farko shanyewa yake ko? Sai ana ɗan zuba man ruwan ko yana sha, ana zuba man ruwan ko yana sha, ana to shine kalmar ya sharaba a nan. Sha ɗin ake nufi, amma na nufin irin sha na hankula. Idan wannan khawatir ɗin yana kaiwa zuciya, kana ƙyale shi baka ije shi ba, to zai rinka ɗan dasuwa ko zai rinka yawa, zai rinka yawa, zai rinka yawa, kamar wani abu da ake buƙatar jika shi, daga sanda ya jiƙun sai ka kuma an zuba ruwan baya karɓa. To haka zuciyar za ta wayi gari. Fa iza tasharrabaha, idan zuciya ta karɓi wannan hawatir ɗin, ta sha ta ƙoshi, sarata munan, Shikenan sai ya zama buri. Anan ake samun buri batilatan, mummuna. Shine inda Allah ya ba mu labari, yace wallazina kafaru, kaga kafirai, a amaluhum, ayyukansu, kasarabin baqi'atin, kasarabi baqi'atin, kamar kawalwalniya ne na jeji. Shine in ka tafi jeji waje mai yashi, kana tafiya daga nesa sai ka rinka hango ruwa, amma kana zuwa wajen sai ka ga ba ruwa bane. Wannan abin da kake hangowa, wanda sai ka je wajen sai ka ga ba ruwa bane, shi ake cewa kawalwalniya ga Hausa. Shine kasarabi baqi'atin. Haka Allah ya siffata ayyukan kafirai, buri ne kawai. Yanzu mutumin da yake buri a ransa, da Allah burin nan yana tabbata kuwa? Kaji mutum yana ta tunani a ransa, yanzu a ce ai ya mallaki mota dan kwaleliya, mota lafiyayya ta miliyan 10, zai yiwu? Gidan miliyan 100 misali, an gane, yarinya dalleliya, kuma wai ba wani aiki da yake yi, shi ba wani mataki ya ɗauka ba, yanzu ba shi da miliyan 100 a ajiye, ko ba haka bane? Amma yana tunanin waya za ya same su, waya kaga sun zama buri. Shi ake cewa buri, abin da kai kanka ka san ba zai taɓa yiwuwa ba, amma a ce yau kana da kuɗin sai kake tunanin mallakar, kaga wannan daban. Dan Allah ana ganewa, ga kana zaune ka rinka tunanin wai mallakar miliyan 100, an gane, mota ta miliyan 100, kaza kaza kaza. Kaga ai daidai yake da kamar wancan kalolniyar da hatta Allah ya ce ya hasabuhu zama'anu man, mai ruwa zai rinka zaton ruwa ne, an gane, hatta iza ja'ahu, har yayin da ya tafi yana sauri yana zuwa, lam yajiduhu shay'an, sai ga ba komai, ayyaba ruwa bane, sai ga ba komai. Wa wajada Allah indahu. Kafirai haka suke, sai sun je wa Allah sai su tarar da Ubangiji kawai, an gane, amma sai su je wa Allah babu komai, zero. Fa wafahu hisaba, sai Allah ya kawo kuma duk abin da suka aikata, sai ya ce to ga abin da ka aikata. An gane, buri ne kawai, ka cika zuciyarka da buri, ka ƙi biyayya ga Allah, an gane, sai buri. Shine daidai da wancan kawalwalniyar da kake tunanin ruwa ne, ga tsananin gishirwa, kaga ka aikin banza kenan malam, ka yi tafiya doguwa mai yawa, kana zuwa ka tarar babu komai. Haka dukkan kafirai haka suke, za su tashi ranar alkiyama ba su da komai, zero. Haka idan mutum ya ɗaura rayuwarsa buri, ya ƙi ya aiki, ya ƙi zage don tsaye aiki, kawai sai ranar alkiyama zai tashi zero. Don Allah ana ganewa, Allah kiyaye mu. Malam ya ce wa arda'un nasi himmatan, wanda cikin mutane ya fi muni wajen himma. Wane ne mai mummunar himma a cikin mutane? Wa arda'un nasi himmatan, wanda ya fi mutane mummunar niyya, mummunar himma. Man radiya bil amani alkaziba, kaji mai mummunar himma, wanda a cikin mutane shine mai himma mummuna, wanda ya yarda da burace-burace da ƙarya a rayuwarsa. Man radiya bil amani alkaziba, wanda ya yarda wa kansa, ya yarda da burace-burace na ƙarya, ya ƙi aiki, kawai sai burin shi ya za a iya ji daɗi, ya za a iya fantama, ya za a iya wadaƙa, an gane, zuciyarsa za ta yi wannan tunanin, kawai ya da ya kwanta, hawatar ne munana. Wannan shine wanda a cikin mutane ya fi mummunar himma. Wata halla biha, wanda ya siffantu da siffa ta burace-burace na ƙarya, wannan shine mafi muni a cikin mutane, wanda ya fi kowa mummunar himma. Li'annaha ru'usu amwalil mafalisi, domin shine jarin matsiyata, shine jari na almafalis. Almafalis matsiyata, wanda bai da komai, wanda ba su da komai, wanda bai da kandala, to ƙarshen jarinsa buri kawai. Kai ta burin yanzu wai za ka yi kaza, zai gida na miliyan 5, miliyan 100, mota ta kaza, mota ta kaza, mota ta kaza, amma ba shi da kwandala, amma yana wannan burin. Shine jarin almafalis, jam'i ne na mufulisu, matsiyata kenan, matsiyaci kenan. Wa hiya ra'su malil battalina, shine jarin, an gane ko, masu zaman banza. Albattalina, mabannata masu zaman banza, buri shine jarinsu. Ba sa aiki, ba za su tafi su sana'a ba, ba za su tafi su aiki ba, ba za su fita su yi fafutukar wani aiki, an gane, ko biyayya ga Allah, sai burinsa kullum tunaninsa ya za yi. Da an magana ce ai mu ba matsala, yan aljanna ne, amma fa ba ibada, ba sallah, ba zakka, ba azumi, ba aikin haji, an gane, duk ibadu babu, amma kuma kulle yawmin a mu ba matsala, Mu yan aljanna ne, ai muna son Allah, ai muna son annabi. Soyayyar Allah, soyayyar annabin Allah, aga kana biyayya gare shi, aga kana aiwatarwa, aga duk abin da ya ce kai kana yi, amma ba ka yi, wannan ya zamo daga cikin al'amani, burace burace ne, inji Allah. Wa adarru shay'in, shine mafi cutarwa alal insanin ga dan adam, tunani. Tunani kawai barkatai, buri barkatai. An gane, ba wani abu da ya fi cutar da ɗan adam irin buri. Li'annaha tabbutul ajaza, ita ta kashe al'ummar mu kuma yanzu, domin tana haifar da gajiya. Daga mutum ya zama gajiyayye, ba abin da za ka yi. Wala kasala, tana haifar da kasala. Wata farida, tana haifar da sakaci. Kuma yau kai nazari, ita ta kashe al'ummar mu. Duk mun kafe da burace-burace a ranmu, amma babu wanda zai tashi ya aiki. Yanzu ka tafi gudu ka gani, yanzu da sassuba malam ƙarfe 4 dare sun fita nema a guje, suna tashi kawai mutsike idan su za su yi, an danna mota tana gudu ba ta tsayawa, za a danna a shiga, an tafi kodago, an tafi mai, kaga sun yi arziki. Ku kuma kuna nan kuna kwance kuna bacci har ƙarfe 10, har ƙarfe 12. In ya tashi kuma yi miƙa yi miƙa kawai ya dawo kan titi ya zauna, so yake gana wani ya sata, so yake na gana wani ya bakin ciki, ya ga ya shige da daliliyar mota ya mara bakin ciki. Shikenan a jima da an jima malam shikenan ya ganga ga su fito, shikenan menene, su je su sha ƙwaya, su fito su tare kan titi, su maki na wannan, su daki wannan, su daki wannan. Malam ina za a ci gaba malam? Yau duk wannan burace buracen ne, ba aiki. Sai burin kuma a ji daɗi, burin a manta fanta ma a wadaƙa, amma ba za a tashi a aiki ba. Wannan yana hallaka al'umma. Ga abin da yake haifarwa, gajiyawa. An gane, kun zama gajiyayyu, ba wanda ya fi ku kaskanci da wulakanci, ku zama kasalallu, ga sakaci. Allah ya tsare mu. Wa mata mastar salal abdu mala hawadiri. To kaga muna ƙara gaya ma malam, in ji malam ya ce duk lokacin da bawa ya sakarwa hawadirin saragama, istirsali sakan mata, sakarwa zuciyar hawatir, wannan irin tunani barkatai marar amfani yayin da yake bujurowa zuciya, yayin da bawa ya bi shi zarau ya mabiyayya, to waqa'a fil harami, wallahi sai ya afka cikin haram, jimala. Yace walaysa hunaka ilajun, to kuma bai da wani magani ba da zalika, bayan ka bari, bayan ka sakarwa zuciyarka hawadir sun mamaye zuciyarka, ba wani magani illa istifragul khabathi, sai dai kaga ka zazzage, sai dai zazzage zuciyarka daga wannan mummunan tunani, minan nafsin, daga wannan zuciyar taka, bitaubatin nasuhi, da tuba gangariya kawai. Idan mutum ya koma zuwa ga Allah ya ta tuba, ya ta tuba, amma in ba haka ba wallahi ba wani magani. Matakar ka sakan mata ragama, shikenan kullun za ga mutum yana afka cikin haramun ne. Sai dai kuma in ka ga zuciyar ta kuɓuta daga wannan mummunar ciwo, an gane, sosai da koma zuwa ga Allah ai tuba, tuba na gaske, tuban zarar bunu. Walau ta'ammala al-abdu, ya ce da bawa zai lura baina lazzati zambi, ya lura yayi nazari tsakanin jin daɗin zunubi minti ɗaya ne, wa lazzatil ifati, da jin daɗin kamewa ga barin aikata wannan zunubin, wa baina lazzati zambi, da bawa zai tunani ya lura da jin daɗin zunubi, wa lazzatil quwwati, da kuma jin daɗin kuwa ƙarfi, wa qahr aduwi, da samun nasara akan maki, wa baina lazzati zambi, da bawa zai lura tsakanin jin daɗin zunubi, wa lazzati irghami shaidani, da jin daɗin tirsasa shaidan, wa raddihi, da juyar da shaidan khasi'an, kaskantacce, kaga ka juyar da shi ya kaskanta. To la khatara, wallahi da bawa zai wannan tunanin, da bawa ya zaɓi ma ya kunu sababan, abin da zai zama sababi ne a gare shi, li salahi zahirihi wa batinihi, ga gyaruwar zahirinsa da gyaruwar baɗininsa. Da ya zaɓi lazzacen ta kamewa, da ya zaɓi lazzacen ta ƙarfi da tirsasa shaidan, don wannan in ya same ta wallahi malam da sai ya za, don ita ce za ta gyara ma zahirinsa kuma za ta gyara ma baɗininsa. Amma matuƙar ka yadda da jin daɗin zunubi na minti ɗaya, ka yadda da wai shaidan ya fi ƙarfinka, an gane, ba ka fi ƙarfinsa ba, to alal haƙiƙa mutum zai ƙasƙanta ne, zai wulaƙanta ne. Ina fata an gane, an gane, kuma ba zai taɓa gyaruwa ba a zahirinsa da baɗininsa. Amma in ya zaɓi lazzatul iffa, Ya zaɓi samun nasara akan shaidan ki yafi ma alkhairi, to tabbas kuwa malam yake cewa zai ji daɗi, zai samu kuma gyaruwar zahirinsa da baɗininsa. Wa alam, malam ya ce kai sani, annan nafsa, haƙiƙa ita nafsu, ran ɗan adam, rai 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 taka, laha khawatiru rahmaniyatun min Rahman. Kaji hawatirin da suke zuwa cikin zuciyar ɗan adam, hawatir ne kala kala. Akwai hawadiru rahmaniyatun. Kaga hawadiru babu tanwini, ba a yi mata tanwini saboda alawazan da fawa'ila ko rahmaniyatun, ba ku gane mata tanwini ba, siffa ce ai. Akwai haɗiri ashe na rahama wanda yake zuwa daga Ubangiji subhanahu wataala, shine ɗan raso alkhairi. Duk wani ɗan raso na alkhairi, wani abu da zai kimsa ma ka ji ilhama, fa alhamaha fujuraha wa taqawaha, taqawa idan ka ji tana zuwa ma zuciya, to minar Rahman, daga Allah ne. Wa hawadiru shaydaniyatun, akwai hawatir, kuna ji, shi kuma na shaydan ne, an gane, shine fujuru din, shi kuma wannan tunani ne yake zuwa na shaydan ne, mina shaydani. Wa hawatiru, akwai hawatir na fasaniya, shi kuma wannan na zuciyarka ne, zuciya ce ta ringa dan raso ma, kaga akwai aiki a kanka. Yanzu na rahmaniya guda ɗaya ne, amma ga guda biyu da za su farma, ga na shaidan, ga na nafsaniya. Ita kuma nafsaniya daman mata shaidan ce, an gane, kaga sai ta fi biyayya ga shaidan, to za su yi man rubdugu aka guda biyun nan. Don haka a cikin ɗan rasowar tunani daga Ubangiji da yake ɗan raso ma na Allah, to a cikin nan kuma ga shaidan yana ƙoƙarin zunguro ma nasa, ga kuma nafsu ita ma tana ƙoƙarin zunguro ma nata. Haka ɗan adam yake. Wan nafsu, ita kuma daman nafsu ammaratun bisu'i, ita kuma tafi karkata, tafi yin umarni da mummuna. Daman da zarar tunani ya zo ma na muni, to zuciyarka za ta baka umarni aikata. Idan na shaidan ya zo, zuciyarka za ta ce ka bi shi mana dan mijinta ne. Laisa min shay'in amaliyin, malin ya ce kai babu wani aiki a aikace da yake faruwa illa wa yasbiquhu shay'un nazariyyun, wallahi sai wani abu na tunani a zuciya ya fara gabatarsa. Duk wani abu da ga mutum ya aikata a zahiri, sai da ya fara tunaninsa a zuciya. Fala tasaduqu, kar ka yadda ka gasgata anna shay'an, cewa akwai wani abu amaliyan a aikace wai da zai faru, hasala da zai faru fil waqi'i a zahiri, fuja'atan, wai kawai fuja'a ne, wai abu ne da ya faru sadin kawai da gaggawa, duna muqaddimatin nazariyatin fin nafsi, ba tare da an gabatar da tunaninsa a cikin nafsu ba, wa fil aqali, da hankalinka, wa fil zihni, da kwakwalwarka, wa fil qalbi, da zuciyarka. Wannan duk wani abu da zai faru a zahiri sai an tattauna shi a cikin waɗannan abubuwa. Sai mutum ya fara tattauna shi a cikin nafsu, sai ya tattauna shi a cikin zihinu, ƙwaƙwalwa kenan, sai ya tattauna shi a cikin hankalinsa, sai ya tattauna shi a cikin zuciyarsa, sannan abin yake faruwa. Da wala budda, malam ya ce dole ne an ya kuna hunaka tasawwuratin, an gane, musu sai da wani tunani da ya gabata sannan abin yake bayyana. Da haka babu wani abu da zai faru yanzu na alkhairi ko na sharri ga ɗan adam da za mu gan shi a doron ƙasa, da za mu gan shi zahiri yana bayyana, sai da ya fara gabatar da shi a zuciya. Amma ba zai taɓa faruwa ba a ce kawai yanzu yanzu nan ya faru, tun tale-tale ya tattauna shi, ya daɗe yana tunaninsa tukun sannan ya aiwatar. Malai ce wa kullama kana al-islahu, duk lokacin da muka samu gyara fi marhalatin mubakkara, a marhala ta wuri, a farko farko da wuri, to kanatil qadiyya, to ai malam alƙalanci daman a hawana ai yafi sauƙi. Tun lokacin da aka fara ɗaukar gyara a yayin da abu ya zo baban shi ya girmama ba, aka fara gyara shi da wuri da wuri. Malam ya ce ai kanatil qadiyya, sai kaga alƙalancin hukuncin da za a yi a hawana ya fi sauƙi, wa asahala sai ya fi sauƙi. Kai wa kullama badara al-insanu, ka duk lokacin da ɗan adam ya garaje wajen gyara zuciyarsa, kana al-islahu asra'a, a komai ma sai kaga gyara ya fi zuwa da wuri. Amma ga ɗaukan mataki da gaggawa malam ana daɗewa, ko kotu aka je malam ana daɗewa. Idan abin da gaggawa ne yanzu yanzu nan za ga an samu, amma an daɗe sai kaga an daɗe a kotu ana sharara abun.
Wal insan, malam ya ce kaga dan adam, la yumkinu, ba zai yi a gare shi ba, an yumita khawatirahu, ya ce zai kashe wai tunanin da yake bujuro ma a zuciya, li'anna al khawatira, domin su waɗannan khawatir din tahajumu hujuman, an gane, alal insani, afkowa suke bagatatan, hujumi suke ga ɗan adam, wato dirrawa ɗan adam suke ba tare da ya sani ba. Ya zai kai kashe su da irin dirrawa ɗan adam suke bagatatan bai sani ba. Wala yumkinuhu an yatahakkama fiha, haka suke zuwa fa, kafin kai maganin ɗaya ɗaya ya ƙara dannowa, kafin kai maganin wani ya ƙara dannowa. Idan da za su daɗe sai ka ce ai na kashe wannan, kafin kuma wani ya zo. Kamar yanzu magauta ne, maƙiya ne, ko a ce dubun ne malam kai kaɗai, dubunnai su farama. Ai malam da wahala ka iya ainihin yaƙar mutum dubunnai. In ka iya yaƙa watakila ɗaya ne, biyu ne, in kana da fawa kana da ƙarfi ma. Amma yadda aka ce mutum 30, mutum 40 sun rufan ma kai kaɗai, kafin ka gama da su an ƙara danno 100, an ƙara danno 100. Malam sai neman taimako a wajen Allah. Shi ne cewa shaidanu, shaidan kana yuqi'u fi nufus ba'd sahaba, kai yana jefawa wasu daga cikin sabon annabi ma ashiya'a, wasu abubuwa sayyi'atan, munana jiddan sosai, ba ma kai ba, magabatan mu sabon annabi da suka zauna da annabi, shedan ya sha tura musu wasu munanan abubuwa a ransu ma, anillahi ta'ala, akan Allah, sai ya soka musu mummunan abu wai akan Allah ya sha yi. Ana Abi Huraira, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, qala ya ce ja nasun min ashabin nabi, wasu mutane sun zo daga cikin sabon annabi, fasaluhu, suka tambaye shi, inna najidu fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bihi. Ya annabin Allah, wallahi ɗaya daga cikin mu yana jin wani ɗaɗar rasuwa a ransa, yana jin wani abu a ransa wanda yake ɗaya daga cikinmu yana ganin girman wannan abu ya furta shi, yana jin girman ya furta shi, amma wannan abun sai ɗan raso ma a zuciya, amma baya iya tunanin ya furta shi domin zana ganin girman furta shi. Ƙala, sai annabi ya ce, wa qad wajadtumuhu, lalle kuma kuna samun irin wannan abu a rayukanku, a zuciyoyinku. Ƙalu na'am, suka ce ƙwarai haka ne. Ƙala, sai annabi ya ce, zaka sarihul imani, rashin furtawar an gane shi yake nuna mana bayyanannen imani ne, imani ne gangariya kuke da shi. Kaji ba abu ne zai ɗan raso muku a zuciya kan Allah, tunanin wani abu da za ka yi tunanin kai da kanka in ka faɗi sai ka ce ka kafurta, wai da za ka jingina wa Allah fa. Da Allah kuna ganewa? Sai su ji ya ɗan rasu musu a zuciya, amma ya su ga in suka faɗi wannan abin ai yana da girma a janibin Allah. Sai annabi ya ce to kakku furta ɗin. Rashin jin wannan tsoron na ba a san a furta ɗin, annabi ya ce alama ce ta kuna da imani, kun fi ƙarfin shaidan. Alhamdulillah, haka ake so. Wa an ibn Abbasin, an karɓo daga Ibn Abbasin radiyallahu anhu, qala ya ce ja rajulun, wani mutum ya zo ila nabiyyi, wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa qala ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, inna ahadana, haƙiƙa ɗayan mu, yajidu fi nafsihi, yana ji a ransa, yu'arridu bi shay'i, wani abu yana bujuro masa, amma fa la'an yakuna hamamatan, amma fa ya zama gawayi, ƙonannen gawayi, ahabbu ilayhi, wallahi shi yafi ƙauna, min an yatakallama bihi, da ya furta wannan maganar. Amma fa wallahi ɗayan mai yana jin wannan abin a ransa, ya rinka jin waɗansu munanan abubuwa suna bujiro mar dangane da Allah ko dangane da addinin Allah, amma ba sai ya rinka jin da ya furta su, da ya furta su, ya faɗe su, gwanda ya zama baƙin gawayi. Annabi faƙala, sai annabi ya ce Allahu akbar, Allah shine mai girma, Allahu akbar, Allah shine mai girma, Allahu akbar, Allah shine mai girma. Alhamdulillah. Annabi ya ce godiya ta tabbata ga Allah, allazi radda kaidahu, wanda ya mayar da kaidin shaidan ila wasawasati, sai dai wasawasi, Amma an fi ƙarfinsa, tunda in ka furta ka kuma yarda da shi, mutum ya kafirta. Amma mun gode Allah da bai kaddara maka ka ya zama me, ya zama hammun ba, ya zama fikiratun, ya zama irada, ya zama azima, sannan ikidamu. Don Allah kuna ganewa ko? Sai ya mai da shi mai wasa-wasa, zunguri ne na shaidan yake zuwa ya jebo shi a cikin zakata. Allah ya taimake sabon annabi, su kuma ya su ture shi, su wurgar da shi. Ba ka ce mi ba, sai ka ije shi, ba za ka yadda ya zauna a zuciyar ba, ba kuma za ka ƙaunace shi ba, ba kuma za ka so ka furta shi ba. Sai annabi ya ce na gode Allah da Allah ya juyar da wannan abin zuwa waswasi na shaidan, wanda babu wanda zai kuɓutar ga wannan waswasin. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Sai annabi ya ce ai alhamdulillah, ai godiya ta tabbata ga Allah, domin annahu mastada ash-shaytanu, domin shaidan bai sami iko an yi akhudha minkum, ya riƙe wani abu daga wajen ku ba, wa yanala, shaidan bai sami ikon ya samu wani abu a wajen ku ba, illa hadhihi al-khatira, sai dai wannan hadira din da take bujurowa a zuciya, wala wasa wasa, sai dai wannan waswasi da yake zuwa, allati antum takrahunaha, wanda ku a karan kanku ma kuna kinta. In baka kita ba shine za ta zama ma bala'i. Amma tunda kuma a karan kanku kuna kinta, fakarahiyatukum, to kinnan nata da kuke yi, tadullu ala imanikum sarihi, tana nunawa imani ne kuke da shi gangariya mai kyau bayyananne. Dan Allah kun gane karatun? To a nan za mu yi tsayawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wancan tunani duk da ya zo ma mummuna mala, ka ƙi shi a ranka, ka kuma ture shi, to wannan alhamdulillah. Amma abin da ake nufi da karatun nan, ka ce ba zai zo ma ba, ka isa ba, kowa ya kai. Dan ko manya-manyan sabon annabi wanda suka fi ka ɗaukaka da daraja yana zuwa musu. Amma yaya za ka yi? Ture shi, kar ka yadda ya ƙarfafa. In ya ƙarfafa shine zai zama hammu. Ai kun gane ko? Ya zama fikiratu, ya zama hammu, ya zama irada. Shikenan sai kuma gashi nan shine abin da ya faru ga waɗannan daƙiƙan ko? Ya fito kan mumbari, ya fito kan cikin jama'a yana faɗar muggan zunubai ko da suke tunanin irin muggan tunanin da yake shaidan yake tararsa ma a zuciya. Ba shi ya tara jama'a yanzu yana faɗa ba? Ai shi ne ko? Dan duk abin da yake faɗa ya ga gashi nan yanzu ya tabbata, kana furta su a baki sai a ce ma kafiri ne kai. Gashi ya tabbata ana tuhumarsa da kafirci ko? Ana tuhumarsa da abubuwa na wanda da ya ba su a ransa ya ture su, amma he da ya bari suka yi ƙarfi, ya tara su a zuciyarsa, ya luguguita su, ya ƙaunace su, ya so su, ya zo kuma suka yi ƙarfi a ransa yana ganin daidai ne. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Yana ganin daidai ne, yana kiran al'umma zuwa kan wannan abu. Wai ya zubi billahi. Dan Allah kuna ganewa? Yayin da ya ɗan raso ma ture shi ake yi, ka tabbatar ɓanna ce, shaidan zai bujiro masu, amma ka ture su, ka ƙi su, to in Allah yadda shi kenan ka kuɓuta. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina ganin a nan ya ce mana ne wa hazihi al-khawatiru, irin waɗannan tunaninnika da suke zuwa mana, to akwai hanyoyin da mutum zai bi idan sun duro masa ya rinka maganin su. In sun duro mai ya rinka maganin su, shine me? Shine ya rinka neman tsari a wajen Allah daga sharrin shaidan in sun duro masa. Sannan ya ƙoƙarin ture su, hanya ta bi kenan. Ya ƙoƙarin canja su da tunani masu kyau. Shine waɗannan su ne hanyoyin da ya kawo mana. To kuma zai ƙara faɗaɗawa na waɗansu hanyoyi da za ka bi. Abubuwan suna da yawa, ba yanayi ba lokaci, dole ne mu tsaya a nan saboda yanayi na ibada da za ta zo mana. A ƙa'ida idan yanayi ya zo mana irin wannan na ibada, komai ajiye shi ake a karɓi ibadar azumi, a lazamci karatun alƙur'ani da shauransu. An gane? Amma a takaicen takaicewa gashi na gaya ma hanyoyin da ake bi neman tsari. Da zarar sun bujuro ma sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na biyu, ture su. An gane? Dan haɗiri ne na shaidan, ture shi. Na uku, canja su da tunaninnika masu kyau. Shikenan a dungule. Dan Allah ana ganewa? Canza waɗannan hawaɗir ɗin munana na sharrin shaidan da yake bujiro ma, canza su da tunaninnika masu kyau na addini. Fara tunani a girman Allah, fara tunani a wani hadisi da ka sani mai kyau na hadisan annabi da suka inganta. Ɗauko hadisan annabi, ɗauko littattafai na fiqh da muka karanta maka, ɗauko yanzu fada'il sahaba da muke yi. Dan Allah ana ganewa? Ɗauko wani tunani, ɗauko wani hadisi, ya zan warware wannan fiqh, ya zan warware wannan hadisi, ya zan bita. Ɗauko alqur'ani, fara tadabburi a cikin karatun alqur'ani. Ina fatan ana ganewa da kyau ko? Shine hanyoyin da ya gaya mana. In Allah ya kaddara mana, yau muna 8 ga wata ko? In Allah ya kaddara mana, insha Allahu In Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya jibanci lamarinmu, ya yarda, to za mu zo mu ɗora ɗin bayan sallah insha Allahu da kwana 10 kamar yadda muka saba, za mu zo mu ɗora a irin
Ɗalibai kaɗan kafin ka tashi.
To mana yana cewa za ku ɗan tauna idan na tashi. Wannan na zo da shi ne saidul khatir ne. Mai alkhatir shi ne batun da muke yi yanzu. Khatir wani abu da zai ɗan rusu ma a zuciya na alhairi ko na sharri. To wannan bawan Allah lil Imam Abil Faraji Abdurrahman bin Ali bin Ja'far al-ma'ruf bi Ibn al-Jawzi, to ya tattare mana irin khatir din da yake zuwa mana na alkhairi, shine sai ya sa masa Saidu, me ma'ana farauta, kaidi, daurewa, daure irin tunaninsa na alkhairi. Ba an ce ma daman akwai alheri da zai zo ba, akwai na sharri da zai zo. To shine ƙoƙarin duk abin da ya ɗararraso man na alkhairi ya ce shin sa zuwa min, in ba na yi marmaza na rubuce su ba, to da an jima sai ka ji abin ya tafi kuma ya gudu. Ina dama inda na sharri ne zai fi dadewa, amma na alkhairi ne yanzu da ka tuna wani abu na alkhairi kai sai ka ga ɗazu wallahi na tuna wani abu amma haka na manta ko, to kaga na alkhairi ne. Kama kuma kana son ka ga al'umma ne, ko kana son ka kawo shawara ne akan wani abu na alheri da za mu tattauna, ko ba haka ba ne ko? Amma ya ce kaga ya tafi, da kai marmaza ka rubuce shi. Irin wannan tunani nasa mai kyau, to shine yayi ƙoƙarin rubuce mana shi a nan. In ka karanta shi zaka samu dabaru ne na duniya, an gane, da wa'azuzzuka da tunaninnika da masu kyau. To shine ya tattare mana shi. Wannan kuma wani ɗaba'i ne da aka yi mai kyan gaske, don wani malami ne kuma a Saudiya aka buga shi. Ina fata an gane. Kaga hadda zare ma yana da kyau, don akasari za a gan shi bai fi girman wannan ba, amma wannan saboda taƙiƙin da ya yi da rubutu mai kyau da faɗaɗawa sai sa ya girma haka. Ina fata an gane. To za ka ƙaru. To duk irin wannan misali abin da nake gaya ma, tunani ne mummuna ya fara zuwa ma a ranka, to dai ka ɗauko sai dal khatir mana sai ka ƙaru, domin za ga tunaninnika ne masu kyau da suka zo marko da nasihohi da ya bayar, kai kanka a rayuwarka za ka ƙaru. To irin wannan ne. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarinmu, Allah ya gafarta mana. Da ƙarshe nasihar da nake mana kamar irin wannan za mu rufe, nakan yi nasiha ta ƙarshe, ita ce mu ji tsoron Allah. Jama'a, tsoron Allah shine imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahihi, zartar da umarnin Allah, zartar da umarnin Allah, an gane, shine tsoron Allah. Barin duk abin da Allah ya hana, jama'a, shine tsoron Allah. Allah madaukakin sarki yana cewa laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitabi. Ba za a shiga aljanna ba da burace burace, irin burace buracen da mazuwa littafi suke yi, an gane, su yayan Allah ne ba matsala, ai su masoya Allah ne ba matsala, dan haka kurin za su shiga aljanna. Sun ƙi yin aiki, Allah ya ce ba a shiga aljanna da buri, sai an zage dan sai an yi biyayya ga Allah. To ina mai yi wa kaina da ni da ku nasiha akan mu zage dan tsaye, mu yi kula, mu yi biyayya ga Allah. Hasatan irin wannan rayuwar, idan talaka bai bi Allah ba a irin wannan zamani, jama'a, tafka zai sha duniya da lahira. A duniya ya sha tafka, sannan a lahira ga shi ya sha tafka. Don haka a daure a yi biyayya ga Allah. Yanayi zai zo mana na azumi, an gane, kowa ya san wata ne da ake lullunka lada, hakan kai sabo ma a lullunka ma. Haka annabi ya ce, annabi ya ce yayi asara, mutum yayi asara wannan watan ya shigo a ce bai dace ya samu rahama Allah ba, asararre ne na ƙarshe. To kaga me ake nufi kenan? Zage dan tsaye ake a wannan wata ayi biyayya ga Allah. Ina fata an gane. Na biyu, mu daure da masu kuɗin mu da mu kanmu talakawa, malam, mu fito da duk abin da Allah ya haure mana, mu taimaka wa talakawa, mu taimaka wanda ba su da shi. A dama lalle an yi haka, ballantana yanzu yanayi da yanzu tsadar rayuwa, ku rinka nazarin tsadar rayuwa. Babu wani abu kuma da Allah ya fi ƙauna irin ciyarwa, yana daga cikin nau'o'i na imani. Tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arabta wa man lam ta'rif min anwa'il imani, yana daga cikin wannan nau'o'i na imani. Jama'a, mu fito da abin da Allah ya hore mana mu ciyar da bayan Allah. An gane, karkace sai mai kuɗi ne za su yi. Jama'a, talauci sai ya ƙaru ya girmama. Mu ɗin nan a matsayin mu na talakawa, duk abin da Allah ya hore ma, ₦100 ne, taimaka ka ba wani kusa da kai. Wani ma zai zo wata ila ya bashi in ya ɗau irin shawarwarin nan nawa. Ina fata ana ganewa. Wani ma ya ƙara bashi, wani ma ya ƙara bashi. Ba lallai ne kana da 1000 ba ka ce ka ba da 500 ko 800. Wataƙila kai ma da buƙatar gidanka, ɗau ₦100 ka bayar.
Sai kaga Ubangiji ya gafarta maka. Amma abin da yake damun mu, mu ce mu ba za mu yi alheri ba saboda ba mu da shi. An kiyaye da kyau ko? Wannan matsala ce. Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu. Jama'a, mu lura irin yadda muke zage dantse ɗin nan, kaga mutum yana da abin da zai buɗe baki, sannan duk da haka waye je ya siyo kankana. An gane, ya je ya siyo ainihin kankana, ayaba, menene, wajen 1,500, 1,500, wanda wannan 1,500 ɗin daina cin kankanan nan, daina shan wannan abubuwan, ware kullum ina da yanayin 1,500 ko to taimaka wallahi kusa da kai akwai wanda ya cancanta ka bawa, kuma Allah ba su da abincin da za su ci. Yanzu dan Allah kana ne? Yanzu dan Allah ya kamata bayan na da abincin da zan ci a ce wai yau kankana kawai, kuma gashi sun ƙara tsada, alhali annabi bai taɓa buɗe baki da kankana ba, bai taɓa yi ba, mu taɓa ji ba. Da me yake yi? Tamarat ko fa in lam yajid ko fa me fa radabatin, idan ba radabat fa tamarat. Ka san ma'anar radabat? Dabino danye. In ba dabino danye ba ana nufin kayan marmari ba ne, sai da tamarat, busasshen dabino gashi nan, ka je ka sai kwano ɗaya, kwano biyu, sai ma har watan gaba ɗaya da kai da iyalinka, ɗaya ake ci, biyu ake ci. Idan babu hasa hasawatin, ruwa ruwa zai ɗan tsotsa. Ka je Madina ka gani, wallahi kankana bandaro take yi, ba sa sha. Ga ta nan kamar kabewa, ɗirka ɗirka, wallahi ba sa sha, saboda ba sunna ba ne. To me zai sa dan Allah mu damu kanmu akan sai mun sha waɗannan, kuma ga bayan Allah talakawa suna nan suna dokuwa? Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ya taimake mu, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ya taimake mu. Na biyu, abu na biyu, akwai bayan Allah da suka kyautata mana, kar mu manta da su gaskiya. Annabi yana cewa man udiya shay'an, wanda da aka bashi wani abu, fawajada, idan ya sami yadda zai rama, an gane, to fal yajzi bihi, karama. Duk wanda ya ma alheri, ji annabi, karama alherin da ya ma. Wa man lam yajid, wanda ku bai samu abin da zai rama ba, fal yasni bihi. Annabi ce ka ringa ma addu'a kana ambatan alkhairin sa duk inda ka zauna. Cewa na jama'a ku yi ma addu'a, ya kyautata mana, ya mana alkhairi. Shine yadda zaka saka mar. In ba haka ba sai ya zama bita da kulli, ranar alkiyama sai Allah ya danke ka. Akwai ban Allah da ya sai mana Tirmizi, ni Tirmizi ma na sama a wayata. Aga ya cancanta a yi ma addu'a dan ya kyautata mana. Ya zo ya ƙara sai mana adabu zufafi, ya zo ya ƙara sai mana fada'il sahaba. An gane wannan, bai kamata mu manta da irin waɗannan mutane ba da dukkan wanda suke mana alheri, mu yi musu addu'a. Ina fata an gane ko. Allah ya sa musu albarka a rayuwarsu, Allah ya jibinci lamarinsu, Allah ya taimake su. Dan duk wanda ya ma alheri ka saka mar. In ka rasa yadda zaka saka ma, shine wannan hadisin annabi ya ce yi ta yabansa, yi ta ma addu'a ta alkhairi. Ina fata an gane. Haka mutanen Madina, an gane, haka suka taimaki muhajirai da alheri mai yawa. Muhajirai suka ce ya Rasulullahi, ya zai mu saka wa muhajirai mansaru? Annabi ce ku ta musu addu'a, kuna yabansu da alkhairi, shikenan kawai. To ya kamata irin wannan mutane kada mu manta da su, mu musu alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah madaukin sarki ya gafarta mana, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya. Allah ka sa da mu da ku za mu ci gaba da ibada, an gane, ta biyayya ga Allah, ya ƙara shekarunmu, ya ƙara mana lafiya akan biyayya a gare shi. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta mana. Abubuwan duk da muka faɗa na daidai ka ba mu lada, abubuwan da muka faɗa na kurakurai ya Allah ka yafe mana. Da ni da ku muna roƙonka ya Ubangiji ka yafe mana, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Wannan ƙasa Allah ka tallafe ta, ka tallafe mu, ka kawo mana shugabanni na gari ya Allah. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka daidaita su, su zama masu tausayi, masu jin kai, masu adalci. Mu kuma Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara halayenmu, ka hore mana biyayya a gare ka, ka ɗauke zina, ka ɗauke luwaɗi, ka ɗauke saɓon Allah, ka ɗauke 'yan fashi, ka ɗauke 'yan kidnapping, ka ɗauke maɓannata. Allah kar ka sallada wani kafiri a kanmu, Allah kar ka sallada fasikai da fajirai a kanmu, Allah kar ka sallada azzalimai a kanmu. Ya Allah, dan imanin da muka yi da kai ya Allah, Allah dan imanin da muka yi da annabinka, Allah dan imani da muka yi da littafinka alqur'ani, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu abin da duk muke shayi muke tsoro. Allah duk abin da muke shayi muke tsoro, Allah ka tsare mu shi, Allah ka tsare mu shi. Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da garuruwanmu, ka amintar da iyayenmu, ka amintar da yayayenmu, ka amintar da duk inda muke, a duk inda muke Allah ka sauka mana da amana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.